بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Yau za mu yi majalisi na 19 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 8 ga watan 3, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu tashi a aya ta 77, fasbir inna wa'adallahi haqq. Amma kafin nan ga tambayoyi da aka turo. Wannan ya addu'a ya ce Allah ya saka ma malam da alkhairi, ya ji kan iyayen da suka rasu, ya sa a gama da duniya lafiya. Amin. Ya ce malam, ina da tambaya dangane da yanayin aikinmu. Wani lokaci muna samun cases na zina inda waɗanda abin ya shafa sukan amsa cewa sun aikata, wani lokacin har da ciki ko maganar neman aure. A irin wannan yanayi iyaye ko dangi sukan shigo su nemi a sasanta a tsakaninsu ba tare da an kai batun gaban alƙali ba. Tambaya ta ita ce, shin ya halatta a shari'ance a yi irin wannan sulhu ba tare da an kai su gaban alƙali ba, duk da cewa laifin yana da alaƙa da haƙƙin Allah na haddi? To ni ban gane wani irin aiki ne nasu ba.
Lauyanci, lauya ce.
Lauya ce? Eh, to, na'am, a matsayinku na lauya, wannan ba zai ɗauke miki aikin hisba ba. Amma aikin hisbar da zaki shine aikin hisbar da lauya zai yi, sorry, ina cewa mace. Aikin hisbar da lauya zai yi a nan shine wa'azi, shine yin wa'azi a tsoratar da su Allah akan abin da suka yi. Amma abin da ya shafi hukunci, to wannan kuma zai koma ya zuwa ga a kai maganar batun alƙali. Shi batun wato in sun zo suna fatawa akan abu daban yake da yin itirafi a gaban alƙali. Domin itirafi a gaban alƙali shine su je su shaida kan cewa sun yarda sun yi wannan laifin, suna neman a zartar da haddi a kansu, kamar yadda aka samu na Ma'iz da Al-Ghamidiyya. Amma wannan dan sun zo sun yi wani abu wanda yake ba a gaban alƙali ba, kuma ba da niyyar wato ikirari akan laifi ba, amma da niyyar warware wata rigima ko wani abu da zai taso tsakanin su waɗanda suka aikata laifin, to.
Wannan ba abu ne wanda yake dole sai an kai gaban alkali ba, don haka baya lizimtar lauya a ce sai ya kai maganar gaban alkali, tare da cewar yana da wajibin ya yi wa'azi, yana da wajibin ya yi wa'azi, ya yi inkarin munkari akan abin da suka yi, a musamman in ya zamanto cewa daga alamun akwai alamun kan cewa babu nadama a cikin abin da suka yi, suna tunanin yaya kawai za su shawo kan mushkilan ne, ba sa duban irin girman abin da suka aikata tsakaninsu da Allah da jin cewa suna nadama. To a nan wajen sai ya isar da wajibin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wallahu a'lam. To sannan wannan ya ce limamin unguwarmu ne ya je ya yi rantsuwa da Alƙur'ani akan ƙarya, kuma ba shi da aiki sai gulmace-gulmace, kowa ya san shi, ga kuma yi da mutane. Shine na je na shiga na fita a kwamitin masallaci, aka hana shi ba da sallah. Da ya gano ni ne na shiga na fita, shine yake gaba da ni, baya kula ni. Malam, na yi laifi? Kuma an ce ba a gafartawa wanda suke gaba da azumi. Malam, yanzu shine a aiki a ciki, shine a ciki ko ni ne? A wannan abin da kai kayi daidai, domin wanda ya zamanto cewar ya shahara da wannan abu, ko kuma kai ka san abin da yake yi na aikin fasikanci, musamman wannan fasikanci ne na gaba, fasikanci na gaba wanda yake baya ɓuya, wanda wannan fasikanci yana daga cikin abin da yake wato a sanya rashin ƙima da rashin daraja da rashin martaba ga limanci da ita kanta sallah. Saboda haka a nan wajen a kawar da wannan daga limanci, wannan ya ayyana, domin fasiki wanda yake sananne ne ya bayyana fasikanci bai cancanci ya yi limanci ba, ya zamanto liman ratibi. Ba wai sallar tasa bata inganta ba, amma wannan matsayi na cewa ya zamanto liman ratibi matsayi ne wanda shari'a ta girmama shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abin da ake buƙata ake nema a cikin liman. Don haka wanda ya sifantu da sifa wadda take ta fitar da shi daga sifar adala, sifar adalci, irin wannan rantsuwa da Alƙur'ani akan ƙarya, to wannan haƙiƙa abin da kai kayi daidai. Amma kan cewar ba a gafartawa waɗanda suke gaba da azumi, to ai shine yake gaba da kai, ba kai ne kake gaba da shi ba. Saboda haka shine laifin yake a kansa, kuma domin abin da kai ka aikata ba kayi ba ne akan cewar kai masa bita da ƙulle, duk da ka ce ka shiga ka fita, wato ka ɗauki matakai dai waɗanda suka dace domin a cire shi daga wannan. Saboda haka abin da kai sa'ayi ne da kai na islahi, sa'ayi ne kai na islahi, Allah ya ba da lada. Sannan wannan ya ce shi kuma ina da tambaya game da ni ne zan shiga itikafi, amma ina limanci ko ba da gudunmawa a wani masallaci da ba a shi zan yi itikafi ba. Shin malam, na iya zuwa in ba da sallah a wancan masallacin ko kwana 2 a cikin kwana 10 ina badawa ba tare da na tsaya in dawo ba tare da na tsaya ba sannan in dawo, ko kuwa? A in dai ka fita domin ka je ka ba wa mutane sallah, itikafin ka ya kare, baka da wannan damar, baka da wannan damar. Domin in dai har ibadar itikafi kake so, ka haƙura da limancin mana. Kar ya zamanto limancin da kake yi kana yin sa ne domin wata sha'awa taka da baka so a ce yau baka nan, ba kai ne liman ba. In dai za ka yi itikafi, ka yi niyyar tsare kanka a cikin masallaci, ka tsare kanka iya waɗannan kwanaki da za ka yi na goman ƙarshe ɗin. Amma in ka fita domin wannan fita ba fita ce wadda take ta jaza maka fita a cikin itikafi ba. Mai itikafi baya fita sai fita ta dole, shine kamar zai je bayan gida ko zai je ya samu abin da zai ci a wajen masallaci, to shine ake masa ruksa akan wannan. Amma mutum ya fita domin biyan wata buƙata ko domin ziyarar mara lafiya, duk da aiki ne na alkhairi, ko domin tafiya ko domin raka jana'iza, ko domin Tafiya wani waje ya nemi ilimi, ko kamar wanda mai wannan tambayar ya je ya bayar da sallah, duk wannan abu ne wanda yake fita ne daga cikin itikafi. Kuma idan mutum ya yi wannan, itikafin nasa ya rushe, ya rushe, dole sai ya sake yi. Kuma a bisa ka'idan Malikiya, abin da ya kubce masa sai ya rama su. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan ya ce da akwai ɗan uwanmu kuma uba ga ƙungiyar Izala, ya faɗi sunansa, yana buƙatar addu'a. Na'am, Alhaji Ibrahim Buba Jada yana buƙatar addu'a domin ya kasance a kwance ba lafiya. Na'am, ƙwarai da gaske muna da labarin rashin lafiyar Alhaji Ibrahim Buba Jada. Allah ka bashi lafiya, Allah ka tayar da kafaɗunsa, Allah abin da ya same shi ka sanya shi ya zamanto kafara a gare shi. Wane ne mai tambayar cewa yana so ya yi itikafi amma matarsa ta hana shi? Saboda haka yana daga cikin sharaɗin itikafi sai ya sami yardan matarsa, ko ko baya daga cikin sharaɗin itikafi? To ni sai ka kasa gane wane ne mijin, wane ne matar. Domin na'am, abin da yasa nace haka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matar ɗaya daga cikinku ta nemi izinin mijinta ya ba ta dama ta je masallaci, to kada ya hana ta. Kaga ita mata ita aka ce ta nemi izinin miji in za ta je masallaci. Saboda haka idan haka nan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi, Aisha sai ta nemi izini ita ma ta shiga. Sai Hafsa ta ce mata ita ma ta neman mata izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ya bata izini. Sauran da suka ga haka sai su ma suka shiga. To kaga sun nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace ita ce za ta nemi izini, ba namiji ba. Mace ita za ta nemi izini, ba namiji ba. Allahumma illa idan ya zamanto cewar tana ganin akwai garari ga rayuwarta, ga amincin zamanta in baya nan. To a wannan lokaci tana da haƙƙi ta ce ita fa sai dai ya ɗauki wani mataki, ko dai ya kai ta inda za ta samu aminci, ko ya wani shiri wanda zai zamanto ta samu aminci, ko kuma ya haƙura da itikafi. Saboda ba ta kariya wannan wajibi ne, shi ko itikafi sunna ne. Ba a tozarta wajibi domin a rayar da domin a yi sunna. Saboda haka idan ba zai iya shirya mata abin da zai sauke wannan wajibin nasa ba, to a nan wajen ba zai shiga itikafi ba, ba dan bata bashi izini ba. Ba ta da haƙƙin ta bashi izini, ba wai dan bata bashi izini ba, sai dan wajibin da yake a kansa na killace ta da bata aminci da tsari da bata kariya ba zai yiwu ba yayin da ya shiga itikafi. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون؟
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce fasbir. To dan haka kai haƙuri. Inna wa'dallahi haqq. Haƙiƙa lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. To ko dai idan ma muka nuna maka sashen abin da muka yi musu alƙawari na narko akan zai same su, aw natawaffayannaka, ko kuma muka ɗauki ranka, fa ilaina yurja'un, to gare mu dai za su dawo. Wannan sake nanata umarni ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yayi haƙuri, saboda surar ta sauka ne akan arangama da waɗanda arangama ta hujja da waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah, waɗanda ake gaya musu ayoyin Allah suke kangarewa. To a can a farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Sannan kuma ya ce walaqad atay, wato mu lallai haƙiƙa, wato tabbas za mu taimaki manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani a rayuwar duniya da kuma ranar da mala'iku masu yin shaida suka miƙe suka tsaya a gaban Allah. Wannan alƙawari ne na nasara Allah ga manzanni wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin su. Saboda haka alƙawari ne daga Allah cewa zai taimake shi. To sai aka ce masa fasbi, kuma aka kawo misalin Annabi Musa, aka ce walaqad atayna Musa al-huda wa awrathna bani Isra'ila al-kitab. Wani na daga jinsin taimakon da Allah ya yi ma manzanni shine ya buga misali da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi Musa, ya ba shi littafi na shari'a kuma ya ba ma bani Isra'il ilimin littafi. A wannan alkawari na nasara da Allah ya yi cewa zai ba shi nasara, sai Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri. Inna wa'adallahi haqq, fasbir inna wa'adallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Aka ce masa yayi haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne, wato nasara za ta zo. Wannan kuma da yake an ambaci aƙibar waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah, alladhina yujadiluna fi ayati llahi, Allah alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi alladhi anna yusrafun alladhina kadhabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun idhil aghlalu fi a'naqihim. An faɗi makomarsu na wato halakar da za ta same su. To wannan nuni ne akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin, ya yi musu narkon cewa zai halakar da su. To ka gaskata wannan al'amari, kai haƙuri akan ka saurari hukuncin Allah. To shine wannan kun ga daban yake da wancan umarnin da aka ce na haƙuri, aka sake maimaitawa, to kai haƙuri akan ka saurari wato saukar hukuncin Allah wanda yake la mahala sai zo, tabbas zai zo. To ko dai mu nuna maka a rayuwarka ka gani, to fa zaka, to wannan haka yake, ka gani Allah ya nuna maka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa ranar yaƙin Badar inda aka karkashe su, aka kakkama su a matsayin ribatattun yaƙi, da ranar Fathu Makka yanda aka zo aka tattona aka tozarta su, a suka zo gabansa suna tubabbu suna ƙasƙantattu, da ranar yaƙin Hunain yadda Allah Maɗaukakin sarki ya juya bayan da su ne suke da su ne suka yi kamar za su yi rinjaye akan musulmi, Allah ya juya abin, Allah ya sanya nasara, aka kakkashe su. To Allah ya nuna masa wannan shine fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, jawabin shine ai fa zaka, to al'amarin kamar haka ne zai kasance, wato zaka gani din. Aw natawaffayannaka, ko kuma mu ɗauki ranka, wato kafin abin da Allah ya musu alƙawari ya zo ka gani da idanka. To in ma haka ne ya faru, fa ilaina yurja'un, ai gare mu za su dawo, ba kubcewa za su yi. Saboda haka alƙawarin Allah gaskiya ne, ko Allah ya nuna ma wato bayinsa, ya nuna ma annabawa da mabiyansu a rayuwarsu Su ga nasarar ta sauka, halakar maƙiya Allah ta gudana, ta tabbata, sun gani sun yi farin ciki da wannan, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki bai hukunta haka ba, to ƙarshen al'amarin tun da dai makoma zuwa ga Allah take, hukuncin Allah ya tabbata. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Idan ma muka wato nuna maka abin da sashen abin da muka alƙawarta musu, ko kuma muka ɗauki ranka, fa ilaina marji'uhum, to ai makoman su zuwa gare mu ne, inji Allah. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan mai shaida, Allah mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Wato ba ruwanka da natijar, ka ƙyale Allah ya hukuncinsa. Wato za a so a ga irin ƙarshen waɗanda wato suka yi ɓarna, Allah Maɗaukakin sarki ya kama su tun a nan duniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna akan maƙiya addinin Allah a tarihin musulunci, da kuma ko a yanzu ma muna gani yanzu kamar irin yadda tun da dai ƙarshen wajen Allah za a koma, ai iyakar ƙarshen hukunci kenan. Ba za ka guji mutuwa ba, za ka gudu daga mutuwa ba. Ka ga mutum ya yi duk ɓarnar da zai yi, sannan ya zo ya zamanto tozartacce, wulaƙantacce, saboda abin da Allah ya zai sanya masa kafin mutuwarsa da kuma yadda mutuwar za ta zo. Tunda mutuwa ita ce ƙarshen ƙasƙanci ga ɗan adam, an ɗauke shi, babu shi. Ku duba wannan wanda ya yi mummunan ta'asar cikin shugabannin janarolin Isra'ila da kuma ya zamanto prime minister su, Ariel Sharon. Ariel Sharon, wanda shi ya jagoranci zubar da jini da kisan ƙare dangi da aka yi ma 'yan gudun hijira na Palestine a Sabra da Shatila a cikin Beirut a 1982 ba, 1982, wanda aka kashe mutum sun kai wajen 3,500. Shi ya jagoranci wannan da taimakon 'yan Masihiya, da taimakon Kirista, da taimakon Kirista maƙiya a addinin Allah. Tunda akwai Kirista masu son zaman lafiya wanda ba su yarda da wannan ba, amma Phalanges haka suka yi. Kamar yanzu ne yanda waɗansu Kiristocin ƙasar nan suke haɗa gwiwa da Isra'ila don a yaƙi musulmin ƙasar nan. Don a suna ci dukkan wani musulmi su a wajensu ɗan ta'adda ne. Dukkan wani musulmi ɗan ta'adda ne, da irin abubuwa na sakin baki da suke yi, jagororin waɗansu daga cikinsu, jagororin addininsu suna irin waɗannan maganganu. Saboda haka al'adunsu dama ya riga ya gabata. To haka suka yi da Ariel Sharon, suka yi wannan mummunan kisa. Ariel Sharon daga ƙarshe kun ga abin da ya zamanto, ya samu bugun zuciya, ya samu stroke, sai da ya shekara 8 yana kwance kamar kabeji. Ba haka ake ce maka, kamar vegetable, kamar kabeji, babu rai, amma dai yana kan injina har ya mutu a shekara ta 2014. Kafin ya mutu an ma manta waye Ariel Sharon, ba wanda ma yake maganarsa. To sannan kuma fa wajen Allah zai koma, fa ilaina marji'uhum, gare mu ne makomarsu take. Saboda haka idan ma wani ya zo ya yi shegantakar tasa, Allah bai nuna ma bayinsa ƙarshensa ba, ko kuma bayin Allah suka rasu kafin shi, to ai makomarsu zuwa ga Allah ne. Kamar yadda waɗansu daga cikin kafirai, kun ga ba su ɗanɗana abin da suka ɗanɗana ba sai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Yamama. Yaƙin Yamama lokacin da aka yi lokacin halifancin Sayyidina Abubakar, wanda Allah ya yi ishara gare shi a cikin Suratul Fath. Allah ya yi ishara ga, na'am, na'am, farkon ayan nake so. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون. Wannan yan yaƙin waɗanda ishara ne ga yaƙin Yamama da za a yi. Waɗanda suka yi gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗansu su wanda sai a lokacin yaƙin Yamama aka kashe su, kamar shi Musailima. Musailima al-Kazzab ne da'awar annabci, Da Saja, wadda take ita ma take da cewa ita ma annabiya ce, har ya aure ta, wato annabi ya auri annabiya a cewar su. Duk haka Allah ya kawo ƙarshen su a lokacin yaƙin Yamama. Amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai nuna masa ba, amma duk ɗaya ne a wajen Allah, domin gaba ɗayan su wajen Allah za su koma. Saboda haka wannan rarrashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai yayi haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne. Haka nan ma musulmi wajibi ne mu haƙuri, mu san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Irin abubuwan da yake addabar al'ummar musulmi da irin abubuwan da kafirai suke yi na gana ma musulmi azaba da zalunci da suke a bayan ƙasa, alƙawarin Allah gaskiya ne. In ma dai Allah ya nuna mana tun a nan duniya ƙarshen su, ko kuma Allah ya ɗauki ranmu daga baya azabar Allah ta sauka a gare su, ko ma su gama a nan duniya amma za su je su haɗu da Allah. Mu dai fatanmu yayin da in har Allah zai nuna mana halakar azzalimai, to kar Allah ya sanya mu a cikin azzalimai. Ita ce addu'ar da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi: "Qur rabbi imma turiyanni ma yu'adun, rabbi fala taj'alni fil qaumi adh-dhalimin." Ya Ubangiji na, in ma dai ka nuna min abin da aka kai musu alƙawarin narko na azaba a kansu, to ya Ubangiji na, kar ka sani a cikin azzalimai. Wato ya zamanto azabar ta sauka a kansu, mu kuma Allah ya amintar da mu. To sannan Allah ta'ala ya ce: "Walaqad arsalna rusulan min qablik." Haƙiƙa mun aiko da manzanni gabaninka. Minhum man qasasna alayk, daga cikin su akwai waɗanda muka baka labarin su. Wa minhum man lam naqsus alayk, kuma daga cikin su akwai waɗanda ba mu ba su labarin ka ba, ba mu ba su labari, ba mu baka labarin su ba. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah. Baya kasancewa ga wani manzo ya zo da wata aya sai da izinin Allah, wato sai da hukuncin Allah na abin da Allah ya kaddaro cewa wato abin ayar za ta tabbata a lokacin. Fa idza jaa amrullah, to idan al'amarin Allah ya zo, shine wannan izini na Allah, wannan hukunci na Allah na ayar da manzo ya zo da ita, qudiya bil haqq, sai ai hukunci da gaskiya, wa khasira hunalikal mubtilun. To a lokacin nan kuma, a wannan yayi da hukuncin Allah ya zo, da ayar Allah ta zo a hannun manzo, al-mubtilun, mabarnata, sai su taɓe, su yi asara. Su waye mabarnata? Wato masu jayayya, domin masu jayayya da gaskiya suna kawo ƙarya domin suna ganin ƙarya za ta iya ruguza gaskiya. Wato wannan shi ma rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabbatar da zuciyarsa akan cewa akan abin da yake akai gaskiya ne daga Allah, kuma wannan sunnar Allah ce tare da manzanni, da kan cewa kuma shi ba shi ne manzo na farko ba, bal Allah ya aiko manzanni da yawa. Wannan sunnar Allah ce. Kuma sanin cewa Allah ya aiko manzanni, wannan sani ne mutawatiri a cikin tarihin Bani Adam. Cewa Allah ya aiko manzanni abu ne wanda yake yana cikin ilimin tarihin ɗan adam gabaki ɗaya, sani ne mutawatiri. Babu wanda zai inkarin wannan sai wanda yake mukabara, sai masu girman kai, kamar waɗanda suke kiran kansu, na ambata muku, wato waɗanda suke kiran kansu the higher critics, wato masu wai zurfin tunani wajen suka akan abin da ake da shi na ilimin tarihi na ɗan adam. Su ne har suke inkarin ma kan cewa ai ba taɓa ma wani wai Annabi Musa ba, tatsuniya, wato kamar yadda ake gizo da ƙoƙi. Ka san Bahaushe yana ta bayanin gizo da sauransu. Akwai wanda ya taɓa ganin gizo? Amma ka ga labaran gizo nan tuni tuni da yawa, har an san yaya gizo yake, an san irin ɗabi'arsa. To wai wato kamar yadda kuma za a samu wani character a cikin fim a ƙirƙiro shi a yi shi, to wai haka Annabi Musa yake. Shine har wani wanda yake Kirista ne ya yi musu raddi, ya ce Annabi Musa ya fi ƙarfin wato tunanin ɗan adam ya suranta ɗabi'a irin ta Annabi Musa, ballantana har ya ce zai yi ta ta zamanto character wanda yake ita ce aka fitar da ita, aka sanna'a ta. Ya fi ƙarfin haka. To sanin annabawa da zuwansu abu ne mutawatiri, ba wanda zai inkarin wannan sai wanda zai inkarin abin da yake wato kamar ya inkarin hudowar rana bayan rana ta hudo. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da wannan haƙiƙa, ya ce wallahi tabbas mun aiko da manzanni gabaninka.
To manzannin Allah suna da yawa, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Tun daga shi ya ce minhum man qasasna alayk, daga cikin su akwai wanda muka baka labarin su. Su ne wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su a cikin Alqur'ani. Wanda ya ba da labarin su a cikin Alqur'ani ya ambace su da suna, su ne guda 25 ɗin nan. Guda 18 a cikin Suratul An'am. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub wa min dhurri wa Nuhan hadaina min qabl. Kaga na farko kenan Annabi Nuhu. Wa min dhurriyyatihi wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa sai da tukuna wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Kun ga uku kenan. Wa min dhurriyyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. 17 kenan ko? Sai kuma shi Annabi Ibrahim na 18. Kaga Allah ya ambaci su 18. To sannan kuma sauran irin waɗanda ya ambata a cikin Suratul Anbiya, wa Isma'ila wa Idris wa Dhal Kifl, akwai Idris da Dhal Kifl. Sannan kuma a can cikin Suratu Sad, wadhkur Isma'ila wal Yasa wa Dhul Kifl, akwai al Yasa. To sannan waɗanda kuma ake shakka akan cewa ake babu tabbas akan annabcin su shine kamar Zulqarnain da Luqman. Amma Zulqarnain, qulna ya Zulqarnain imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Kaga ai wannan kamar Allah ya yi zance da shi, wanda yake shine alamar annabci. Amma ba lalle ya zamanto dan Allah ya yi ishara ga yin zance da wani ya zamanto annabi ba. Kamar hawariyawar Annabi Isa. Hawariyawan Annabi Isa ba annabawa ba ne, kuma gashi Allah ya ce wa auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Yayin da muka yi wahayi ga hawariyawa, wannan bai mayar da su annabawa ba. Haka Luqman, waɗansu sun ce annabi ne, waɗansu sun ce ba annabi ba. To akwai kuma daga cikin annabawa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsu, kamar ya ce akwai wani annabi wanda wato a tururuwa ta cije shi sai ya ƙona gidan tururuwar baki ɗaya. To wannan kaga wani annabi ne wanda Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, amma ba a ambace shi cikin annabawan Alƙur'ani ba. Saboda haka waɗanda Allah ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, akwai waɗanda labarin a Alƙur'ani yake, waɗansu kuma ba a Alƙur'ani ba. Amma kuma akwai kuma waɗansu wanda ma Allah bai gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda annabawa suna nan tuni tuli, tunda har Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce a cikinta. Saboda haka waɗansu ba za mu taɓa ma sanin a cikin tarihi cewa annabawa ba ne, amma shi Allah ya san annabawa ne. Saboda haka wannan tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma cewa shi ba shigege ba ne, ba sabon abu ba ne a cikin sha'anin annabci, amma kuma daga shi Allah ya rufe annabci. Shi yasa babu wani bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi da'awar annabci face Allah ya karyata shi. Ba wani wanda ya da'awar annabci face Allah ya tona masa asiri, ya tozarta shi. Ba wani wanda ya samu wannan sifa, wato sifar ta annabci bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka cewar Allah ya sanya shi shine khatamun nabiyyin, ai haka yake shar'an wa qadaran. Allah ya shar'anta haka kuma Allah ya kaddara haka. Dan haka akwai wani addini da ya zo wanda za a ce wannan shine addini bayan addinin musulunci? Saboda haka 'yan Qadiyaniya da suke cewa su ma nasu addinin Ahmadiyya, da 'yan Baha'iyya da suke da'awar wanda yake jagorancin su annabi ne, duk waɗannan mutane ne, wato mutane ne waɗanda makiya addinin musulunci su suke ɗaure musu gindi, suna nema su nuna kan cewar su ma wato suna da wani rabo a cikin musulunci, duk da ba su ce su ba musulmai, suna da awar su musulmi ne, amma kuma sun ce wato kamar wanda ya zo musu annabi ne da ya zo da tajdidi, da ya zo a matsayin wato masihu, wato annabin ƙarshe da zai zo a ƙarshen zamani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce Allah ya alƙawarin Annabi Isa zai zo, zai dawo kafin duniya ta tashi. To su suke da'awar annaba, waɗanda jagororin nasu suke musu da'awar annabci. To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaryata su, ya tona musu asiri. Shi yasa ba wanda ma yake shakka akan cewa akan kafircinsu daga cikin musulmi. To sannan Allah ta abu na biyu da Allah ya faɗa a wannan ayar shine babu wani annabi da zai zo da aya sai da izinin Allah, wato sai da hukuncin Allah. In Allah ya hukunta, ba gaba gadi, ba gaban kansa yake yi ba. Kamar yadda Annabi Isa ya ce anni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah. Wato sai da izinin Allah, bi ma'ana sai da in Allah ya kaddaro wannan abin zai faru, to sannan sai yi, wato ba da ƙashin kansa ba ne yake. Saboda haka annabi ba shi da ikon ya zo da aya sai da yardar Allah, da izininsa, da tsarinsa. Don wannan wato annabawa su suka fi kowa sanin Allah, kuma su suka fi kowa ba ma Allah girmansa. To sannan sai Allah ta'ala wato a cikin wannan yake nuna wato hikimar, yake nuna wato sha'anin ayar Allah idan ta zo. Ita ayar Allah idan ta zo, to za a yi hukunci da gaskiya. Idan har Allah ya kawo ayarsa, to lokacin nan hukuncin Allah zai tabbata. Ba za a sake sima mutane, ba za a sake saurara musu ba. Domin abin da suke nema, abin da ake nema daga gare su na su gane gaskiya, su yi amfani da tunaninsu da ayar da Allah ya sanya, sun ƙi yadda, sun ƙi aiki da shi, suka nemi wata aya ta zo. In har Allah ya aiko da wannan ayar, to qudiya bil haqq, Allah zai hukunci da gaskiya, shine tsakanin manzanni da masu ƙaryata su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tserar da manzanninsa da wanda suka yi imani, ya halakar da wanda suka ƙaryata annabawa. Sannan kuma maɓarnata masu jayayya domin rushe gaskiya sai su halaka a wannan yayi da azabar Allah ta sauka, bayan wato sun ga abin da suke cewa a zo musu da shi mana, inda a zo musu da shi, a zo musu da shi mana, a zo musu da shi mana. To don haka kar wannan ya tayar ma da wato rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cewa a zo musu da aya, a zo musu da aya. To zuwan aya ba haka take ba sai da izinin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya so. Saboda haka, amma duk wannan, duk da haka wannan bai hana kuma Allah ya nuna musu ayoyi ɗin ba. Akwai daga cikin ayoyi waɗanda suke idan aya ce wadda idan ta zo ba za ta hukunta azabar tumɓukewa ga baki ɗaya ga waɗanda ga kafirai ba in suka ƙaryata. Akwai kuma aya wadda take idan suka gani, to shikenan ba za a sake saurara musu ba. Daga cikin, kun ga kamar daga cikin ayoyin Allah, ayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna makafirai na darewar wata, da ayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da kafirai na tafiyar dare da aka yi da shi na Isra'i da Mi'raji, kaga akwai waɗanda suka ƙaryata, amma wannan bai sa an halakar da su ba. Amma akwai aya da idan ta riga ta zo, to ba za a saurara ma wanda ba za a saurara ma waɗanda yake sun ƙaryata ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Randa sashen ayoyin Ubangijinka za su zo, to rai da bai imani ba, imanin ran ba zai amfane shi ba inda bai yi ba, ko kuma bai yi wani aiki akan wannan imanin nasa ba. To a lokaci shine kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran da rana za ta fito daga yamma maimakon daga gabas, to duk mutane za su yi imani, kowa da kowa zai gaskata cewa wannan hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun, wannan shine alƙawarin Allah ko manzanni sun yi gaskiya. To amma a lokacin nan duk wanda da bai imani ba, wannan imanin nasa a lokacin ba zai amfane shi ba. Ko wanda bai tuba ba ya aikata alkhairi akan aikinsa, a lokacin nan ba zai amfane shi ba. To saboda haka jinsin ayoyin da idan sun zo wato a maɓarnata suke taɓewa jinsi ne daban. Akwai taɓewa Ta har abada ta asara, akwai kuma taɓewa ta ƙeƙashewar zuci wanda sun gani sun ƙibi. To sannan Allah ta'ala bayan wannan rarrashi sai kuma Allah ya koma akan sake ambaton aya daga cikin ayoyi waɗanda suke nuni akan ni'imar Allah ga bayi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane da sifar da kyakkyawar sifa ta karimci, cewa karimi a cikin al'adar karimi wanda ya yi masa ni'ima ya kyautata masa, to zai so kada ya saba masa ya bi shi. Amma wanda yake tantiri, bai san mutunci ba, bai san girma ba, to shi ba abin da zai sanya shi ya bi sai tsimangiya, sai narko, sai tsoratarwa. To shi yasa duk nau'in guda biyu na da'awa Allah ya ƙare wannan surar da su. Aka fara da janyo hankalin waɗanda suke da alheri a cikin ransu, masu karimci, ta hanyar tuna musu da ayar Allah wadda take nuna kaɗaituwarsa kuma take nuna wato ni'imarsa da tausayinsa ga bayi. Yace Allahu allazi ja'ala lakumul an'am, Allah shine wanda ya sanya muku dabbobin ni'ima, litarkabu minha, domin ku rinka hawan su, wa minha ta'kulun, kuma domin ku ci daga gare su. Wato waɗansu ku hau su, waɗansu ku ci. Dabbobin ni'ima su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki. Daga cikinsu akwai wanda kuke hawa, su ne kamar raƙuma, da wani waje ma har da shanu, in ba ku hau ba kwa ɗora musu kaya. Wa minha ta'kulun, kuma daga cikinsu akwai wanda kuke ci. Dukkanin jinsin waɗannan guda takwas ana cin su. Walakum fiha manafi, kuma kuna da abubuwan amfani a tare da su. Kuna da abubuwan amfani, musamman a nan ishara ne ga raƙuma, saboda raƙuma ga balaraban daji, raƙumi shine wato ana ce mata a safinatul bar, wato kwale-kwalen doron ƙasa. Kamar yadda ake da kwale-kwalen ruwa, to raƙuma ga balarabe shine kwale-kwalen doron ƙasa. To Allah ya sanya muku su, ya miƙa muku su, ku ci kuma ku hau. Wala kum fiha manafi, kuma kuna da abubuwan amfani, akwai abubuwan amfani a gare ku. Wali tablughu alaiha hajatan fi sudurikum, kuma domin ku isa ga cimma wata buƙata taku wadda take cikin zukatanku. Wa alaiha wa ala, wato domin a kansu ne za ku cimma wannan buƙatar, wato ku yi tafiya domin ku cimma wata buƙata ta ku. Buƙata ta zo, kana da buƙata a can wani gari manisanci, to sai ka ɗaura sirdinka a kan raƙuminka ka tafi domin biyan wannan buƙata. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, kuma akan raƙuma ɗin nan, a kansu da kuma akan kwale-kwale ake ɗaukan ku, wato domin tafiye-tafiyenku. Amfani da kuke da su waɗansu akan raƙuma suna da yawa. Ana amfani da fatar, a yi rigar fata wadda za ta yi muku maganin sanyi. Ana amfani da kofatan, ana amfani da su wajen biyan sadaki. Yawanci a lokacin nan sadaki, in mutum zai yi aure, ana daga cikin abin da akan bayar sadaki taguwa da raƙuma. Haka nan ana biyan diya, asalin diya da raƙuma ake diya, raƙumi 100 in aka yi kisan kuskure, haka za a je a ɗaure su a farfajiyar filin dangin wanda aka kashe. To duk wannan amfani ne da Allah ya sanya muku, da Allah ya sanya muku waɗannan dabbobi ya mallaka muku su. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yurikum ayatihi, kuma Allah yana nuna muku ayoyinsa. Fa ayya ayatillahi tunkirun, to wacce ce daga ayoyin Allah kuke inkari? Wato Allah yana nuna muku ayoyinsa daban-daban. Allah ya tsara halittar nan a yanda ya tsara ta don ya fitar da ayoyi da za su nuna mana girmansa da kaɗaituwarsa, wanda shi kansa Allah jalla wa'ala yake kirari akan waɗannan ayoyi da kan cewa hai'arsu irin yadda suke ba da yaƙini ne akan cewar Allah gaskiya ne. Wato ayoyi da Allah yake nuna mana a cikin halitta da kuma a cikin sassa da halittarmu suna ba da yaƙini, suna ba da dalili na yaƙini akan samuwar Allah. Wanda duk zai ga ayoyin Allah yayi inkarin samuwar Allah, to wannan sai mu'anidi, sai mai taurin kai wanda yake shi ya ginu akan inkarin gaskiya ko da ta zo masa. To saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan Ni'imarsa, domin ahlul karam, masu karimci, su tunani, su duba su gani me muka yi ma Allah ya mana waɗannan abubuwa, me muka yi ya zamanto cewa wannan abin ba mu muka tsara ba, amma duk Allah Maɗaukakin sarki ya tsara rayuwarmu a cikin wannan duniya a haka, muna da dukkan abin da muke buƙata, ya mana duk irin wannan gata. To wannan sai ya sa su ce hakika Allah Maɗaukakin sarki gaskiya ne, kuma wajibi mu gode ma Allah. Ta ya za mu gode masa? To sai bai ƙyale mu da waɗannan ayoyi ba, sai ya aiko manzanni, su kuma manzanni su gaya mana me Allah yake so da mu, kuma su nuna mana waɗannan ayoyi, in mun manta da su, su tunatar mana da su. To haka nan tsarin Allah Maɗaukakin sarki yake. Shi yasa yayi duniyan nan bai ƙyale mutane ba tare da manzanni ba, ya sanya manzanni. Kuma da ya aiko manzan ƙarshe, ya san ƙarfin haskensa ya fi ƙarfin ya bice, saboda haka sai ya sanya shi ya zamanto annabin ƙarshe, ba zai sake aiko wani annabi ba, saboda haskensa da ya zo da shi, wanda ke cikin Ƙur'ani, da rayuwarsa da ya yi, wadda sunnarsa ta tattara, ta kai ƙarfin hasken da har al'amarin Allah ya zo, wannan haske ba zai bice ba. Wannan ya isa ya zamanto hujjar Allah akan halitta. To sannan idan wannan bai wadatu ba, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ya ambaci kuma dalili na abin da yake zai tsoratar ga waɗanda yake su ba, wato su a jin cewar su zamanto masu karimci, masu tunawa da baya, masu tunawa da ni'ima, su yi godiya yadda ta dace. Akwai waɗanda suke su butuli ne, ba haka suke ba. To su amfaninsu a yi musu gargaɗi mai tsanani. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya rufe surar da waɗannan ayoyi na gargaɗi. Allah ta'ala ya ce:
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. ولم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah ta'ala ya ce afalam yasiru fil ard, to dan to me yasa ba su tafiya ba a bayan ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda wato suke gabaninsu ya kasance. Kanu akthara minhum, sun fi su yawa, wato sun fi su yawa a adadi, wa ashadda quwwa, kuma sun fi su tsananin ƙarfi, wa atharan fil ard, kuma sun fi su yawan wato a gurabu na abin da suka yi a bayan ƙasa, gidajensu da abin da suka gina na ci gabansu, sun fi su barin wannan alamu. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna aikata ma kansu, suna tsororta ma kansu, suna nema ma kansu, bai wadatar da su komai ba. Wannan faɗin ta afalam yasiru, to idan wato ba ku wa'aztu da ayoyin Allah da aka ambata ba, waɗanda za su sanya ku ku yi tunani a cikin halittar Allah da halittun Allah, to me yasa ba za ku yi la'akari da sunnar Allah wajen halakar da waɗanda suka ƙaryata manzanni ba? Shine Me yasa ba za ku yi, idan ba ku yi wannan ba, to me yasa ba za ku yi tunani, ba za ku yi tafiya ba a bayan ƙasa, ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka kasance, a wato waɗanda suke gabanin su yi tunanin su ga waɗanda suke a gabaninsu, wanda sun fi su yawa, sun fi su a ƙarfi, kamar Adawa, don har cewa suke wa ya fi mu ƙarfi, kamar kuma waɗanda suke sun bar alamu kamar Samudawa. Yanzu irin gininnika da muke yi yanzu, irin gininnika da muke yi yanzu, bayan shekaru me zai saura? Yanzu ba rigima ake ta yi da Badala ba, a ƙyale ta, ana cewa ta yi shekara nawa za a rusa ta. To amma ka duba abin da waɗancan suka yi dubunnan shekaru, amma har yanzu yana nan. To za ka haɗa su da, za ka haɗa ƙarfinsu da mu? Ka duba pyramids na Egypt, ka duba Mada'inu Salih da irin abin da suka yi, ka duba irin yanzu inda aka haƙo wurin Adawa a Rub'ul Khali. Duk ka duba waɗannan ka gani. To mu ko kaga duk abin da muke ginawa, ƙarƙari ƙarƙari wannan generation ɗinka ya riga ya tafi. In ma ba su rushe ba saboda soron ya faɗi ko makamancin wannan, a zo a ce a zo a saya a rushe, za a yi sabon gini, za a yi plaza. Ba yanzu da haka ake ba, sai a rushe tsofaffin gidaje a ce za a yi plaza. Saboda ka duk abin, ita ma plaza bayan shekaru kaɗan sai a rushe ta a ce za a yi mall. Ba plaza za a yi ba, mall za a yi. To duk amma su kuwa abubuwan da suka yi gashi nan shekaru aru aru, saboda haka sun fi barin alamu na abin da suka yi a bayan ƙasa. Amma abin da suka aikata bai amfani musu da komai ba. Abin da suka tsororta ma kansu, me suka tsororta ma kansu shine aikata abin da suka aikata na ƙaryata manzanni da jayayya da ayoyin Allah. Wannan bai amfane su, bai wadatar da su komai ba da wannan ƙarfin da suke da shi akan azabar Allah kar ta zo musu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. To yayin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji mabayyana, suka zo musu da mu'jizozi da wahayi daga Allah wanda zai sa su yi imani, farihu bima indahum min al-ilm, sai suka yi alfahari, suka rinka fariya da abin da suke da shi na iliminsu a bisa jahilcinsu. Suna ganin ilimi ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kuna da wani ilimi ku zo mana da shi. Saboda su mushrikai suna ganin abin da suka gada na al'ada daga iyaye da kakanninsu ilimi ne. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun wa inna ala atharihim muqtadun. Ai saboda suna alfahari da wannan cewa wannan abu ne wanda muka gada iyaye da kakanni, kuma da shi ne za mu kasance a kansa na shari'a. To wannan fariyar da suka ita ta hana su bin annabawa. Sai da annabawa suka zo musu da hujjoji mabayyana, sai suka ce a'a, abin da muke da shi ya fi abin da kuka zo da shi. Shine jayayyar ai wanda surar ta zo ta amfana ta ambata a ciki, jayayya da ayoyin Allah. Suna jayayya, suna ganin abin da suke da shi na sani ya fi abin da annabawa suka zo. Duk wanda ya ce zai fito na fito da abin da annabawa suka yi, ko zai ƙalubalanci abin da annabawa suka yi, to wallahi shine faɗaɗɗe. Hujjatuhum dahidatun inda rabbihim wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid. Hujjarsu rusassa ce a wajen ubangijinsu, kuma fushin Allah yana kansu, kuma suna da azaba mai tsanani. To wannan haka nan suka yi duk al'ummomi a gabani, haka nan ma yanzu idan aka zo ana gaya wa mutane abubuwan da ke cikin wahayi, kuma wannan ba wai kawai wahayin addinin musulunci ba, dan su waɗanda suke inkarin addinai haka suke ga dukkan abin da yake na addinai, ko abin da ke cikin littafin Yahudawa ko na Nasara, duk haka suke bin sa da inkari da izgili, suna cewa wannan ai magana ce ta kawai ai imani na wato imanin makafi ba tare da wato bincike ba. To haka nan suke fariya, suke alfahari da abin da suke da shi na ilimi, cewa su ne scientist, su ne suka san falsafa, su ne suka san mantiki, suka san logic.
Su ne suka san tarihi, su ne suka yi bincike, suka san carbon dating, suka san abin nan archaeology, duk sun san wannan, kuma su archaeology ɗinsu bai nuna musu haka ba. Wato suka yi fito na fito da hujjoji mabayyana da annabawa suka zo da shi. To yayin da suka yi haka, Allah ta'ala ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai abin da suka kasance suna izgili da shi sai ya sauka a kansu, shine azabar. Suna dariya da azabar. In an ambaci azabar sai su sheke da dariya. Wai mu za a yi ma azaba? Mu ne za a ce wai wannan za ta zo? Mu ne za ai wannan abu ne wanda yake dama ai in ma kuna cewa wai fari zai zo, ai dama an saba duk shekaru, ai na meteorologists sun riga sun gaya mana ai duk wannan abin zai zo. Sai su farshe da dariya cewa Allah ne yake kawo wannan, cewa wannan yana daga cikin narkon Allah. To yayin da wato suka yi wannan fariyar, suka shiga izzar inkarinsu, to sai abin da suka rinka yi na dariya da izgili da ayoyin Allah sai ya sauka a kansu na azaba. Allah ya ce falamma ra'au ba'sana, to yayin da suka ga tsananin azabanmu, qalu amanna billahi wahda. A lokacin nan sai suka ce mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushriki, kuma mun kafirta da abin da muka kasance muna yin shirka da shi. A lokacin nan suka ce za su yi imani yayin da suka ga tsananin azabar Allah. Wannan tsananin azabar Allah tana ishara ne ga azabar isti'sal, azabar tumɓukewa wadda za ta zamanto ta kawo ƙarshen su, ta halakar da su gabaki ɗaya. Domin ita wannan azabar idan ta zo, imani ba zai amfani ba daga baya. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imaninsu bai kasance mai amfanar su ba yayin da suka ga tsananin azabar mu. Domin shi imani ai amfaninsa aw kasabat fi imaniha khaira, ka aikata alkhairi maimakon da sharrin da ka aikata a bisa imanin naka. Wato in kai imani ya zamanto to kana da dama da zaka gyara, kana da dama da zaka taimaki da zaka taimaki gaskiya, ka taimaki annabin Allah, ka taimake shi isar da saƙon Allah, kai jihadi tare da shi. Shine fa'idar a ƙyale ka in kai imani. To amma yayin da ya zamanto kan cewa idan kai imani babu sauran wata dama, daga kai imanin sai mutuwa, to wani amfani kai ma kanka da imanin? Bai amfana maka komai ba. Shi yasa ta zamanto sunnar Allah. Allah ya ce imaninsu bai kasance mai amfanin su ba yayin da suka ga tsananin azabar Allah. Allah bai yi sauraro ba ga waɗansu mutane yayin da suka ga azabar tumɓukewa ta Allah, imaninsu ya amfane su, illa qauma Yunus, kamar yadda Allah ya ambata mana a suratu Yunus, kuma muka ambata a nan, muka ambata faɗin Allah ta'ala, falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Wato babu wata alƙarya da imaninta ya amfane ta yayin da ta ga tsananin azabar Allah illa mutanen Annabi Yunus. Yayin da suka ga tsananin azabar Allah, yayin da suka yi imani, Allah ya yaye musu azaba ta kunyata a nan duniya, kuma Allah ya jiyar da su daɗi wani lokaci. To kaga su bambancin su kenan, saboda Allah sai ya ƙyale su suka ci gaba da rayuwa, imanin nasu ya amfane su. Amma sunnar Allah shine yayin da azaba ta sauka, aka riga aka ganta ƙuru da muzu, to a lokacin nan imani ba zai amfani ba. Shi yasa Allah ya ce sunnatullah, wannan ita ce sunnar Allah. Ai ma'ana Allah ya tsara wannan, shine tsarinsa, allati qad khalat fi ibadi, wadda wannan sunnar ta riga ta wuce a cikin bayinsa, a cikin bayin Allah, cewa imani baya amfanuwa yayin saukar azaba. Wa khasira hunalikal kafirun, kafirai a wannan yayi, a wannan lokaci da wato tsananin azabar Allah ya sauka, sai su taɓe su yi asara, ba za su samu komai ba, rayuwarsu gabaki ɗaya ta zamanto asara, domin ba za a sake ba su wata dama su zo domin su samu damar yadda da manzanni ba. Damar ta riga ta wuce. To wannan ita ce sunnar Allah. To kaga idan ayoyin Allah da ihsaninsa ba su sa mutum kayi imani ba, to wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi narko da shi, ya yi ban tsoro da shi, wanda zai sanya ka kai izina da abin da ya samu waɗanda suka gabata, to ya kamata ya zamanto aya a gare ka, ka yi imani da Allah, ka gaskata manzanninsa. To haka nan dai Alƙur'ani Yake bin uslubi daban-daban na wato janyo hankulan mutane ya zuwa ga gaskiya da a fitar da su daga cikin dufai ya zuwa ga haske, wanda wannan shine rahamar Allah jalla wa'ala ga halittarsa. Saukar wahayi da aiko annabawa ita ce matuƙar rahamar Allah jalla wa'ala ga halitta, domin da ba dan babu su, da ba dan su ba, da babu yadda za a yi mu samu tsira, har ma ya zamanto mu yi izina, wato har mu gane ma'ana ta halittar Allah da ayoyinsa da muke gani a cikin halittar Allah. In ba dan annabawa da abin da suka zo da shi ba, duk ba za mu gane wannan ba. Saboda haka muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah kuma ya sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka ba mu dacewa da waɗannan ranaku na alkhairi da muke cikinsu. Allah ka sa mu dace da samun yardarka da gafararka da ‘yantawarka daga azaba. Allah, gashi muna fuskantar goman ƙarshe, Allah ka sa mu shige su cikin tawfiki. Allah ka ba mu nasarar bauta gare ka ta yadda kake so. Allah ka yi mana muwafaƙar kyautata bauta a gare ka. Allah ka sanya mana mu samu cikakken rabo a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake ‘yantar da su a cikinsu. Ka sanya mu cikin waɗanda suke dacewa da tsayuwar daren Lailatul Qadr. ‘Yan uwanmu da suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Akwai a sirikinmu likita muna roƙon da ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka tayar da kafaɗunsa. Allah ka ƙarfafa masa lafiyar jikinsa. ‘Yan uwanmu da suke neman kariya, Allah ka ba su kariya. Masu buƙatu na sha'anin kasuwancinsu, Allah ka biya musu. Waɗanda suke kokawa da mu ma muke kokawa tare da su akan halin da suke ciki a wannan ƙasa tamu a jihohi daban-daban, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Allah ka kawo musu ɗauki. Waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Borno da sauran wurare, muna roƙonka Allah ka kuɓutar da su. Allah ka zamanto gatansu. Allah ka kasance tare da su. Azzaluman da suka kama su kuma, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka saukar musu da annoba a gare su. Allah ka tsirar da bayinka daga sharrunsu. Allah ka tsare ƙasashen musulmi daga sharrace-sharracen fitintunu da suka taso. Allah, wannan fitina da ta taso, muna roƙonka Allah ka amintar da mu. Allah ka kare mu, ka kare addininmu. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu. Allah ka tsare ƙasashenmu da garuruwan musulmi baki ɗaya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.